Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Yau za mu ta cikin sura ta 7, aya ta 157. Sai dai Ali bin Sheikh Tahir zai ja baki, Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fassara mana. Akramukum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. أتكين كراتم wanda ya wuce an gaya wa Ahlul kitabi shi annabin nan dai ar-rasul an-nabiy al-ummi su shigo maza ne kuma ta to su ji to su matan kuma su ji daga nan dukan su ce la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Su ma suna faɗa ko? Yallumi yajidunahu maktuban indahum. A tuntuni ana gaya wa Ahlul kitabi annabi Muhammadu din shine manzon nan wanda sunansa yake rubuce a cikin Attaura da Injila yadda kuke samun sa a rubuce ku malaman Yahud da Nasara. Ga sifofinsa nan ya muruhum bil ma'rufi wa yanhihum anil munkari wa yuhillu tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa. Yana umurtan al'ummarsa da kyakkyawan abu, yana hana musu mummunan abu, kuma yana halatta musu abubuwa na halal masu daɗi, yana haramta musu abubuwa na haram ko ko masu muni. To duk wannan sifofinsa ne da kuke samu a cikin Attaura da Injila ya ku masu littafi. To duk wanda ya bi shi daga yau turan da aka aiko shi, shi ma ya shiga cikin wannan martaba wadda ake kiranta kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Balle ma mutumin da ya fito daga cikin wani addini ko yahudanci ko nasaranci ya shiga musulunci, to shi ga Allah zai bashi lada biyu fiye da wanda Allah zai baiwa ninkin ladan da Allah zai bai wanda ya bar tsafi ya shiga musulunci. Wannan za a bashi ladan addinin sa, a bashi ladan musuluncin da ya karɓa. Shi kuma tsafi an yafe masa zunubansa na tsafi, an bashi musulunci, ya zama musulmi. In zamanin annabi ne sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya bi annabi a wannan zamani nasa to ya zama fiyayyen talikai a cikin dukkan halitta ba kamar sa. Su allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal lumiyyan nan, su mazajen da annabi ya zamani da su. To ta zo kusa. Ki ce la ilaha illallah. Duk wanda darajarsa bata kai ta annabawa ba sun fi shi daraja, sai annabawa ne kadai suka fi su daraja, amma sauran waliyai duk suna ƙarƙashin waɗannan sahabbai ne masu bin wannan annabi wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, mai wanda ya samu iliminsa daga Allah.
Abin da yasa wannan abu ya zama mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, don ya zama hujja ga waɗannan malamai masu littattafai na Yahuda Nasara. Wannan irin ilmomi da Annabi yake kawowa iri iri, sannan bai je makaranta ba, bai zauna da wani malami ba, bai zauna garin da ake karatu ba. A lokacin da aka aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 40 ɗin nan, an bincika duk Makka ba wanda ya iya rubutu sai mutum 17, kuma shi baya cikin su, ko da yake sai na Umar yana cikin wanda suka iya rubutu. To saboda ya zama hujja gare shi, shi amfanin rubutu ka rubuta wani abu wanda kake so ka koya, ko ka rubuta wani abun da ka koya kake tsoro kada ka manta. Amfanin rubutu kenan iri biyu, ko dai ka rubuta abu don ka koya, ko kuma ka rubuta abun don kada ka manta da shi. To wannan duka ya koru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa yake ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shine yake baka ilimi, darajar ka a wurin Allah tana da girma. Kaga wannan ya huta da bata hannunsa dongulmin tawada kenan, tunda Allah ne zai bashi ilimi ba sai ya yi rubuta ba. Ko maganan mantuwa, Allah ce sanuqri uka falatan sai mu ne za mu karantar da kai kuma ba za ka manta ba illa masha Allah, sai abin da Allah ya ga daman tafiyar da shi ya zama mansuhi. To wannan shine yasa Annabi bai iya rubutu ba, bai taɓa yin karatu wajen wani malami ba, duk ya zama mu'jiza gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an iso kansa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce ya bani adama in ma yatannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati wa ittaqi wa asla fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ya ku jan adam, mun koro ku daga aljanna kun zo duniya, amma kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki, za mu aiko muku da mutane masu nuna hanyar dawowa cikin aljanna. Duk wanda ya yarda da abin da suka koyar da shi, za mu aiko su da bayani da littafi, su za su yi bayani. In sun bar duniya kuma littafin nan shine zai ci gaba da yawa mutane bayani. To duk wanda ya bi shiriyar su ba bakin ciki ba tsoro, zai dawo wannan gida na aljanna, ba abin da zai hana shi dawowa. Amma duk wanda ya ki karɓan maganar waɗannan manzanni, ya ki karɓan maganar littattafan da suka zo da shi, to shi kan da aljanna an gama kenan, ba zai ƙara komawa ba. Tunda ya fito ya fito kenan, tunda ya bi shedan to zai tafi da shedan gidan shedan, shine wuta. Allah ya kiyaye mu. To daga nan sai aka soma lissafin manzannin da Annabi Nuhu. Aka gaya mana yadda aka aiki Annabi Nuhu da yadda ya faɗa da irin amsoshin da aka yi ta yi tsakaninsa da mutanensa, da ƙarshen lamari aka tsiratar da muminai, aka halakar da kafirai. Bayan nan aka yi mana kissar Annabi Hudu, yadda ya faɗa mutanensa da amsar da suka bashi da irin muhawarar da suka gudana tsakaninsu. Da ƙarshe aka gaya mana yadda aka halakar da kafirai, aka tsiratar da muminai. Sannan Annabi Salihu, Annabi Hudu, shi ma aka gaya mana yadda ya faɗi da yadda suka yi muhawara da mutanensa. Aka gaya mana ƙarshen lamarinsu, yadda aka tsiratar da wanda suka yadda suka zama ƴan aljanna duniya da lahira, da yadda aka halakar da wanda suka kafirce. Sannan aka yi mana kissar Annabi Ludu, sannan aka kissanta mana kissar Annabi Shu'aibu. To wannan kissa ta Annabi Shu'aibu ita ce daga bakinta ne muka ɗauki kissan Musa da Haruna. To da yake Musa da Haruna mutane ne waɗanda suke ɗauke da Attaura, littafin da Allah ya aiko Annabi Musa da Harun da wannan littafin wanda ba ta yin babban littafi irinsa ba in ba don Qur'anin da aka saukar daga baya ba, domin shine littafi duk gaba ki dukkan annabawa na tsakanin Annabi Musa da Annabi Dawud alaihi salam, duk da shi suke shari'a. Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru mastuhfizu min kitabillah. Sai dai bambancin da Qur'ani yana daga cikin bambanci, su malaman attaura su ne aka ba su kiwon attaura, amma mu Qur'ani Allah ne zai kiyaye shi da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ita attaura kun bi istuhfizu min kitabillahi, su malaman aka ba su kiwon attaura, saboda suke da daman su rage, su ƙara, su yi shawara, su canja, amma Qur'ani mu abun ba zai faru haka ba. To daga nan da aka yi shiga kissar waɗannan kissoshin Bani Isra'ila, aka yi karatu mai yawa yadda muka jin nan. Su waɗannan a cikin sumuni uku kawai aka gama maganar annabawa guda hudun nan, ko kuma guda biyar ɗin nan, da Annabi Nuhu, da Annabi Hudu, da Annabi Salihu, da Annabi Ludu, da Annabi Shu'aibu, duk a cikin abin da bai fi sumuni uku ba ne aka yi aka gama duk gaba ke ɗaya. Yanzu gashi an yi wajen izu guda ana kissan Annabi Musa da Haruna da Fir'auna da irin gwagwarmayar da Musa ya sha, da kuma bayan halakar da Fir'auna da yadda aka halakar da shi, da irin gwagwarmayar da ya sha da Bani Isra'ilan bayan an halakar da annabi, bayan Annabi Musa ya halakar da Fir'auna, Allah ya halakar da Fir'auna, an tsayar da Annabi Musa. To duk dai waɗannan, duk wanda suke da'awan suna da littafi, su jikokin Bani Isra'ila ne, su ji wannan balarabe yadda yake kawo musu tarihin iyayensu da kakanninsu.
Don su tabbata wannan balarabin daga Allah, Allah ya aiko shi. Yadda Allah yake gaya musu da kansa yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ya ku masu littafi, ina kiran ku a keɓe, ba ya ayyuhan nasu ba, ku masu littafi yanzu da ku nake magana, wato Yahudu wanda suke da littafin Attaura da Nasara wanda suke da Attaura da Injila, da ku nake magana. Ina gaya muku qad ja'akum rasuluna, babban manzonmu Muhammadu wanda annabawanku suka yi alkawari a cikin littattafansu, wannan babban manzon yana zuwa, to gashi fa ya zo, kuma ya zo zai muku bayani a cikin littafin da yake hannunsa ɗin nan Qur'ani. Domin qad ja'akum ila nurun wa kitabun mubin, muna gaya muku babban haske ya zo muku daga Allah, ya zo muku kuma tare da littafi mai yin bayani, kuma zai nuna muku, ya gaya muku abubuwan da kuke ɓoyewa a cikin littattafanku wanda bai dace da ra'ayinku ba, abin da kuke ƙarawa da abin da kuke ragewa da abin da kuke canja, duk zai fitar a fili ya gaya muku. To daga jin wannan an sani lalle wannan manzo daga Allah yake, saboda haka aka kwarara karatu mai yawa duk Yahudawa da Nasara su ji lalle wannan abu da gaske ake yi, kuma daga Allah abun yake, ba daga Muhammadu ba, ba daga wani mutum ba. Saboda haka ne to su waɗancan annabawa kowanne Allah yakan ce masa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, mun aiki annabi Nuhu zuwa mutanensa, wa ila adin akhahum hudan, annabi Hudu mun aike zuwa ƴan uwansa Adawa, haka Annabi Salihu zuwa ƴan uwansa Samudawa, haka Ludu zuwa mutanensa mutanen Mutafika, haka Shu'aibu mutanen Aika da mutanen Madian muka aike shi wajen su. To yanzu an iso a wajen Annabi Musa aka ce an aike shi zuwa Bani Isra'ila da Kibdawa. To yanzu an iso na mai gaba ɗaya ɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu shine zai yi magana, za ku ji nasa yayi daban da na sauran mutane. Shine Allah yake ce masa ka gaya wa duniya da mai littafi da marar littafi da mai tsafi da wanda yake bashi da Allah, ka kira su gaba ɗaya ka musu wannan jawabi, ka ce ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'an, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, ni manzo ne, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku gaba ɗaya, ba kamar wanda ake aikan su zuwa ga kabilu ko mutane ko yanki ba, a shi ma'aikin duk duniya ne gaba ɗaya, kuma ba na wani zamani ba ne, tun ran da Allah ya aike shi har tashin duniya sallallahu alaihi wasallam. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard. In nace ni manzon Allah ne, ba fa ina nufin Allah su maganganun banza su irin Fir'auna da yake ce ana rabbukum walale, ko wani maraki ko wani dodo, a'a Allahn gaskiya ne ya aiko ni. Inni rasulullahi ilaikum jami'an, Allah innan allazi lahu mulku samawati wal ard, mai mallakar sama da ƙasa, ba mai yaudaran mutanensa Ibdawa da Bani Isra'ila ce shine Allah su ba, ba kuma dodo irin na dan maraki ba, a'a Allah mai mallakar sama da ƙasa wanda ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda la ilaha illa huwa, ba wani abun bautawa da gaskiya da cancanta sai shi. Fir'auna ƙarya yake yi, shi ba abun bautawa ba ne. Dan maraki ƙarya yake, shi ba abun bautawa ba ne. Sauran dodanni da kafirai suke bauta duk ƙarya ne, Allah shi kadai ne, Allah guda ɗaya mai komi mai wanda ake bauta masa shi kadai, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, shi kadai ne mai rayawa, shi kadai ne mai matarwa, ba kamar yadda Namruzu yake gaya wa Annabi Ibrahim ana uhyi wa umit, ai in haka ne ni ma ina kashewa ina rayawa. Wato hukunci biyu in ya kawo mutane na kisa, to in ya sallami ɗaya ya raya shi kenan, ya ce a kashe ɗaya ya kashe shi kenan. To duk da ba irin waɗannan ba ne, Allahn gaskiya mai sama mai ƙasa mai komi mai kowa wanda shi kada yake bautawa. Yuya mitu fa aminu billahi, ina kiran ku in ji annabi, haka Allah ya ce kira mu, qul ya ayyuhan nasu fa aminu billahi, duk duniya ku zo ku yi imani da Allah guda ɗaya wanda shine ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanni da komai. Wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon nan nasa, annabi lummiyi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, annabin da wani malami bai taba kama hannunsa ya koya masa yadda ake rubutu ba, bai iya ba, tunda rubutu huɗa ne wanda ake shuka abincin ilimi akan wannan huɗan. Ai ba kowa sai yayi huɗa yake cin abinci ba, in kaga mutum sai yayi huɗa sai yayi noma ya ci abinci, ai bai samu yadda yake so ba ne. Amma idan mutum Wata babbar masarauta ce ta haife shi, kuma irin manya-manyan masarautun da muke da su a nan ƙasar, in an haifi mutum ya iya huɗa ne, ko ya iya noma, ko ya iya shuka, amma kowane irin abinci kawo masa ake iya ci. Saboda haka annabi ba sai ya ɓata yatsunsa da dangwalmin tawada ya yi waɗansu kunyayyaki akan alluna ko kunyayyaki akan takardu na huɗan neman ilimi ba, a'a, shi iliminsa daga Allah ne, Allah ne ke bashi ilimi, kuma Allah ne ke kiyaye masa iliminsa, baya mantuwa. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, sanuqri'uka fala tansa. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ulumul wara fi lafzatin min kalamihi, dukkan ilimin halitta gabaki da ana samu ne a cikin lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa aminu, ba abin da ya saura mutane kawai sai su zo su yi imani, ba wata hujja. Yanzu kowa ya san Allah ya aika annabi Muhammad a duniya, ba wata hujja. Rediyo ya kai muku a garinku, talabijin ya kai muku a garinku, satellite ya kai musu a garinku. Kuna jin larabci, an gaya maka da bakin da kake ji, baka da wasauran hujja yau, sai dai taurin kai wa Ubangijinka da wanda ya halicce ka, kuma za ka gani ran da za ka mutu. Duk mutumin da bai imani da Annabi Muhammadu ba, bai da wata hujja yau, domin shi ne yau addininsa yake kan gadon mulki na isarwa. Sauran duka an wuce zamaninsu, an wuce zamanin Annabi Ibrahimu, amma imaninsa yana zuciyarmu. An wuce zamanin Annabi Musa, imaninsa yana zuciyarmu da abin da ya zo da shi duka. An wuce zamanin Annabi Isa alaihi salamu, amma imaninsa da imanin addininsa da littafin yana zuciyarmu. Amma zamanin Annabi Muhammadu ake yi. Duk wanda ya ki abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi, to ya ki abin da Allah ya aiko Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Ibrahim, domin la nufarriqu baina ahadin minhum. Ubangiji na ce innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafirun haqqan. Duk mutumin da ya ware annabi ɗaya cikin annabawa, kamar yadda Yahudu suka ware Annabi Isa suka ce ba sa son sa, to shikenan sun yi faɗa da Allah, an ɓata, Allah ba ya son su, saboda sun ware annabi daga cikin annabawan Allah sun ce ba sa son su. Haka kuma duk mutumin da ya ce baya bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shikenan yayi wa Allah tawaye, domin Annabi Muhammad ne yanzu aka naɗa shi ne sabon naɗi, shine mai yau. Saboda haka ne ba wata hujja yau sai bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko yi wa Allah tawaye. Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi. Shi Annabi Muhammadu din wanda aka ce ai imani da Allah, ai imani da shi, to shine farkon wanda yayi imani da Allah da abin da Allah ya imani da shi duk gaba ke ɗaya. Domin shine wanda Allah ya umurce shi ya ce qul amanna billahi wa unzila alaina wa unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Shine Allah ya mana shaida da mu da shi duka lokacin da yake kiran mu da mu da shi yana ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah ya tara mu gabaki da mu da shi duka yayi mana shaida, shaida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Halin da ake ciki kenan yanzu, dukkan komi da komi ya tabbata Annabi Muhammad wannan zamani a yanzu. Duk wanda bai samu ya yi imani da shi ba, ya matuƙar ƙoƙari maza maza ya yi imani da shi tun lokaci bai wuce ba. Fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi imani da Allah, yayi imani da dukkan annabawan Allah, yayi imani da dukkan mala'iku, yayi imani da dukkan kalmomin Allah. Wato kamar halittan annabi Adam wanda aka halicce shi ba uwa ba uba, koko na Hawwa'u da yake da uba ba uwa, koko na Isa kalmar da aka halicce da kun fayakunu. Duk annabi yayi imani da dukkan abin da Allah ya yi imani da shi. Fa aminu billahi wa rasulihi annabi lumi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu, ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan bi in ya zo a cikin Alqur'ani zaka ji ƙarshen sa halaka, sai da in ya shafi komawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wattabi sabila man anaba ilayya, to wannan zai koma ga Annabi, Annabi ya komar da jama'a zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Watta ba hawehu fatarde, ya bi son zuciya ya halaka. Wattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna bi rashid yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar. Dukkan wattaba Qur'anin ka bi shi zaka ji ƙarshen sa halaka, sai Annabi Muhammad shi kadai. Wattabi'uhu, ku bi Annabi Muhammadu la'allakum tahtaduna. Duk wanda aka bi ba Muhammadu ba a yau to babu shari'a, bata ne.
In kun bi shi za ku shirya. Ku masu littafi za a ninka muku ladan ku fiye da na mutane. Masu littafi Yahudanci ko masu danci, wato mutanen da suke bin Annabi Musa suka canja addinin suka dawo gida cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko wanda suke bin Annabi Isa suka dawo gida suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin duk kalima ɗaya ce. Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana bainakum, ku dawo cikin kalima guda ɗaya wanda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, daidai muke da mu da ku a cikin wannan kalima. Annabi Muhammad ba annabin Larabawa ko Hausa da Fulani ba ne, a annabin duk duniya ne gaba ɗaya. Duk wanda bai zo ba maraba, muna kiransa ya zo ya shiga addini. Hujja duk ta ƙare yanzu, sai bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hujja. Fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu, ku bihi la'allakum tahtaduna. Duk wanda ya bi shi zai shirya, sallallahu alaihi wasallam.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Haka dama al'adan Alqur'ani, in ya zazzagi Yahuda ya la'ance su, ya bayyana fishin su cewa sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa zillatun fil hayatid dunya kaza kaza, to da ƙarshe zai ce laysu sawa'an. Kada fa Yahudu da Nasara su zaman kowane ba Yahude da kowane Nasara nake ce musu maghdubu alaihim dalluna. A'a, ba kowane ba Yahude ne yake ɗauke da wannan fishi da wannan la'ana ba, ba kowane Nasara yake ɗauke da wannan bata da halaka ba. A'a, ba daidai suke ba. Akwai wanda suka dawo suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka bi gaskiya. Saboda haka min kawai Musa, a cikin su Yahudawa ma mutanen Annabi Musa akwai ummatun yahduna bil haqqi, mutanen da suke shiryar da mutane akan hanyar gaskiya, hanyar attaura, sun bi gaskiya, wa bihi yadiluna, kuma da wannan littafin suke yin adalci a cikin shari'ar su, wato suna bin Allah, suna yin adalci tsakaninsu da bayin Allah, ba dukkan su ne ake la'antar su ko ake fishi da su ba.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
وقطعناهم في الأرض أمما وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وذللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ayar da muka karanto ɗazu, akwai tafsirai da suke jawowa hadisai, ko da yake malamai sun ce hadisan ba masu ƙarfi ba ne, sun ce a cikin Yahudawa bayan ƙarfinsu ya ƙare, to akwai waɗansu wanda suka tsaya akan gaskiya, sai mutanen suna neman halakar da su, sai Allah ya musu hanya suka bi ta ƙarƙashin ƙasa daga Kudus, ba su ƙulle ba sai can gaba da China, suka je suka yi al'umma a can, tsakaninmu da su ba sa zuwa wurinmu, ba ma zuwa wurinsu, suna riƙe da gaskiya har daren da Annabi je Isra'i da Mi'raji, Jibrilu ya kai shi wajen su, suka yi masa mubaya'a, suka sallama masa, ya koya musu addinin musulunci. Wannan hadisan kaman Abdullahi Gwandu da sauran waɗansu mutane masu tafsiri sun ce ba inganta. Allah yana da wani gari. Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ya ce Allah yana da wani gari, garin nan in an jefa ranan nan taku sai ta yi kwana 30 tana tafiya kamun ta ƙure garin, kuma ba wani sauran wuri, duk suna cike da jama'a, kuma ba wani mai saɓon Allah a cikinsu. Sai sahabbai suka tambaya, ya Rasulallahi, su mutanen nan ko ‘yan Adam ne? Sai ya ce musu, ai ma ba san Allah ya halicci Adam ba, To ba sa saƙon nan, ina shaiɗan yake ta wajensu? Ce ai ba san Allah ya halicci shaiɗan ba. To irin waɗannan akan samu irin wannan kissoshi, waɗansu inganta, waɗansu ba za su inganta ba. To wannan dai fassara mafi sauƙi, kamar yanda yake ce laysu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa yasjudun, haka wannan din ma take. Wato a cikin al'umman Annabi Musa, a cikin al'umman Annabi Musa akwai wasu mutane fa mutanen kirki ne, su kan ba mutane ne wanda la'anta da fishi yake kansu ba. Amma duk da haka Ubangiji ya ce wa qattana musnatai asharta asbada numaman, amma mun yanka su kashi, wato mun kasa su kashi 12, al'umma daban-daban na asbat. Kullum ana faɗin asbat a Qur'ani, in an ce wa Ishaqa wa Yaqubu wal asbadi, wal asbadi al asbat, wato jikoki, jikokin Annabi Ibrahimu, ko kace jikokin Annabi Yaqubu waɗanda suke annabawa a cikinsu, sunansu ba sai ya shigo cikin lissafi ba. In an ce wal asbadi, an shigar da sunayen duk wanda suke annabawa a cikin waɗannan jikoki. Wani sai akan shigar da Annabi Yusuf a cikin su, wani sai akan shigar da lissafi kamar yadda ya zo a cikin suratul an'ami, aka ƙirga su da yawa. Wa qad dana mun sai ashirta asbada numaman, wato al'umma daban-daban kashi 12 gwargwadon su ainihin ‘ya'yan annabi Yaqubu annaba wannan guda 12, kowane annabi da zurriyarsa. Idan jikokin Annabi Ishaq ne sai a ce musu asbat, in jikokin annabi Ismail ne a ce musu ƙaba'il. Haka ne bambancin tsakanin wannan jikokinsa a ce masa ƙaba'il na wajen annabi Ismail, wannan jikokin a ce musu asbat na wajen Annabi Ishaq. Wa qaddana mun sashi ta asbat numa wa wahayna ila Musa izistasqihu qaumu an idrib bi asaka al-hajar. Sai da kaji dai mun kasa su kashi 12, kuma kashi 12 ɗin nan su ne za isnai ashara naqiban, wato guda 12, kowanne sun san shugabanninsu, sun san gidansu, sun san danginsu. To kowane abu in ya zo, kowaɗanne sai su ɗauki hanyarsu. To da aka samu fari a cikin tihu ɗin, suka sha wahalar rashin ruwa, suka ce Annabi Musa ya roƙa musu Allah su samu ruwa. Sai Annabi Musa ya roƙi Allah, sai Allah ya ce to dutsen nan mai bayyana mu'jizarka ka buge shi mana. Sai ya bugi dutsen, anudrib bi asaka alhajar, cewa alhajar ɗin nan to saboda akwai al'adu zihni, hankali yana saye da wannan dutsen, ma'arifa tana saye da shi. Shi dutse ne wanda shi bai shiga cikin wancan mu'jiza wanda ake lissafa guda tara na sanda da hannu da abubuwan ba, shi dutsen baya cikin su, amma ya taɓa masa wani aiki shi dutsen. Shi Annabi Musa alaihi salam a zamaninsa bani Isra'ila ba su cika rufe al'aura ba, su wani sa'i suna ganin al'aura ba wani abun rufewa ba ne, amma shi annabi da yake mahallin kamala ne rufewa yake yi. To idan sun je wanka suna yin wanka su tsirara, to shi zai koma waje ɗaya ɓuya ba a ganin al'aurarsa. Sai suka ce abin da yasa yake ɓuya saboda yana da kayan maza ne, wato yana da abin da ake yasa gwaiwa ɗin nan. To saboda haka sai suna cutarsa da wannan, suna in ba haka bai wanka cikin mutane mana, in ba haka bai wanka cikin mutane mana. Saboda haka Allah yake mana faɗa mu musulmi, ina cewa la takunu kallazina azaw Musa fa barrahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Ya ku musulmi, kada ku yadda ku zama masu cutan annabinku yadda bani Isra'ila suke cutan annabinsu Annabi Musa. Tare da Annabi Musa yana da alhurma mai yawa a wurin Allah, amma mutane suna cutarsa. To ku kar ku cuci annabinku yadda waɗancan suke cutan annabinsu. To kenan yanzu idan aka samu suna ce annabi mutum ne kamar kowa, to kamun su faɗi sauran sun cuci annabi Muhammadu. Annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Ana sa kowa wurin kiran sallah, ana sa kowa cikin iqama, ana sa kowa wajen musulunci, ana sa kowa wajen tahiyya, ana sa kowa wajen hudubar juma'a, huduban idi, huduban neman ruwa, huduban daurin aure, huduban kowace huduba, duk abin da aka faɗi sunan Allah sai an kawo sunansa a wurin, kowa ma sai an kawo sunansa a wurin. To ai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an kawo jiki ne don
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.